Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran duniya daga nan kafin watsa labarai ta BMR, amma farko muhimman kanunsu. Za ku ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da sauya kwalejin fasaha ta tarayya da ke Nasarawa zuwa jami'ar ma'adanai. Su ko majalisar tarayya ta Turai sun buƙaci Najeriya da ta ƙara ƙaimi akan matsalar tsaro. Hedkwatar tsaro ta yi bayanin yadda aka ceto ɗalibai da malamai a makaranta a Oyo. Ana ci gaba da ƙoƙarin farfaɗo da tattaunawar diflomasiyya akan rikicin Gabas ta Tsakiya. Kanun labaran kenan, yanzu kuma ga labaran bi da bi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da mayar da kwalejin fasaha ta tarayya da ke Nasarawa zuwa jami'ar tarayya ta ma'adanai da kuma injiniya da fasaha. Fadar shugaban ƙasa ta ce matakin ya yi daidai da manufar gwamnatin Tinubu ta ƙarfafa ilimin fasaha, bunƙasa jari da kuma ɗan adam da kuma amfani da albarkatun ma'adanai da Najeriya ke da su. An ce amincewar ta biyo bayan ƙudurin Sanata Ahmad Aliyu mai wakiltar Nasarawa ta Yamma, wadda ya buƙaci a kafa jami'a ta musamman domin bunƙasa fannin ma'adanai da kuma tallafawa manufofin bunƙasa masana'antu. Sabuwar jami'ar za ta mayar da hankali ne akan koyaswa, bincike da kuma ƙirƙire-ƙirƙire a fannin ma'adanai, injiniya, sarrafa ma'adanai, ƙarafa, masana'antu da kuma sabbin fasahohi. Shugaba Tinubu ya kuma umarci ma'aikatan ilimi ta tarayya da kuma hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa da sauran hukumomi da abin ya shafa da su fara aiwatar da sauyin bisa tanadin doka. Majalisar Tarayyar Turai ta buƙaci gwamnatin tarayya ta ɗauki matakin gaggawa domin magance matsalar tsaro, musamman a yankin Arewa ta Tsakiya. 'Yan majalisa sama da 500 ne suka goyi bayan ƙudurin da kuma yin Allah wadai da kashe-kashen da ake yi, tare da kira ga hukumomin Najeriya da su ƙara wato su kare fararen hula da kuma tabbatar da hukunta masu hannu a kai hare-haren. Majalisar ta kuma nuna damuwa ta musamman akan hare-haren da aka kai wa wasu al'ummomi a jihar Filato, ciki kuwa har da harin da aka kai a ƙauyen Kawel a ƙaramar hukumar Bokkos, inda aka rawaito cewa sama da mutum guda 20, ciki har da wani fasto, suka rasa rayukansu. Kazalika ta buƙaci Najeriya da ta ƙara yaƙi da ƙungiyoyin ta'addanci irin su Boko Haram da kuma ISWAP, tare da gudanar da bincike mai zaman kansa akan hare-haren da ake kaiwa. Hedkwatar tsaron Najeriya ta bayyana cewa aikin ceto ɗalibai da malamansu da aka sace a ƙaramar hukumar Orire da ke jihar Oyo ya samu nasara ne bayan dogon shirin tattara bayanai na sirri da haɗin gwiwar jami'an tsaro. Sanarwar ta ce dakarun sojoji tare da sauran hukumomin tsaro sun gudanar da ayyuka da suka ɗauki sama da wata guda domin gano jagororin masu garkuwa da mutane da kuma wato tarwatsa cibiyoyinsu. An ce an kama mutane da dama a sassa daban-daban na ƙasar, lamarin da ya tilastawa masu garkuwa da mutanen sakin ɗaliban da malamai guda 44 ba tare da wani sharaɗi ba. A halin yanzu dai waɗanda aka ceto na karɓar kulawar likitoci kafin a miƙa su zuwa gwamnatin jihar Oyo domin haɗa su da iyalansu. Hukumar Kasuwanci da Bunƙasa ta Amurka wato USTDA ta ba kamfanin Power Gas Nigeria Limited tallafin gudanar da binciken yiwuwar gina ƙaramin kamfanin sarrafa iskar gas mai ruwa wato NLG a kudancin Najeriya. Sanarwar da ofishin jakadancin Amurka da ke Abuja ta ce za a riƙa jigilar iskar zuwa yankunan masana'antu da al'ummomi da ba su da hanyoyin bututun gas a arewacin ƙasar ta hanyar manyan motoci. Hukumar ta ce shirin zai taimaka wajen inganta samar da makamashi da kuma buɗe damammaki ga kamfanonin Amurka a fannin makamashi a Najeriya. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan yaɗa labarai wato Mr. Sunday Dare ya yaba wa gwamnatin tarayya da jami'an tsaro akan nasarar ceto ɗalibai da malamansu da aka sace a ƙaramar hukumar Orire da ke cikin jihar Oyo. A cikin wata sanarwa, Dare ya ce nasarar ta nuna ƙudurin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Ya kuma yaba wa rundunar soji, 'yan sanda, DSS, NCDC da kuma sauran jami'an tsaro bisa haɗin gwiwa da suka bayar wajen gudanar da aikin ceto. Kada a shafa dai, labaran dai na zuwa muku ne kai tsaye daga nan BMR, wato babbar murya. A nan ko masu shiga tsakani na ci gaba da ƙoƙarin farfaɗo da tattaunawar diflomasiyya domin kawo ƙarshen rikicin Gabas ta Tsakiya. Wannan kuwa yana zuwa ne bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa yarjejeniyar tsagaita wuta ta rushe, duk kuwa da cewa ya ce Amurka za ta ci gaba da tattaunawa da Iran. Rahotanni dai sun ce wata tawaga daga ƙasar Qatar ta riga ta isa Iran domin ci gaba da shiga tsakani, yayin da shi ma ministan harkokin wajen Iran, wato Abbas Araghchi, ya isa Oman domin tattaunawa akan batun mashigar Hormuz. A nan ko masu gabatar da ƙara a Turkiyya sun nemi a kama mutane aƙalla 36, ciki har da magajin garin wato gundumar Kakaya da ke Ankara. Ana zargin mutane ne da hannu a cikin cin hanci da rashawa da kuma bayar da kwangiloli ba bisa ƙa'ida ba. Hukumomi sun ce an riga an kama aƙalla mutane 27 daga cikin waɗanda ake nema, yayin da ake ci gaba da neman sauran. Jam'iyyar adawa ta CHP ta musanta zarge-zargen, tana mai cewa binciken yana da nasaba da siyasa. A nan kuma jami'an Ukraine sun ce Rasha ta harba makamai masu linzami a kan babban birnin ƙasar, wato Kiev, da sanyin safiyar Asabar. Rahotanni sun ce an ji manyan fashe-fashe a sassa daban-daban na birnin kafin a kai harin. Hukumomin sojin Kiev sun ce harin ya haddasa lalacewar wasu gine-gine, yayin da wani ginin ofishi ya kama da wuta. Ana ci gaba da tantance girman ɓarnan da harin ya yi. To, don labarai muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci, sai kuma lokaci za ku ji mu ɗauke da wasu labarai da ma rahotanni masu inganci. Ci gaba da kasancewa da wannan kafa ta watsa labarai, wato BMR, domin shirye-shirye.